Duk mutumin da ya sharri to kada ya tunanin cewar zai je ya girbe alkhairi. Duk mutumin da ya shuka ƙarangiya ba zai je ya je kuma ya girbe shinkafa ko masara ko dawa ko maiwa ba. Ai Ganduje abin da ne. Duk wani gida da ka sani, duk wani institution da ka sani a jihar Kano sai da Ganduje ya shiga wannan gurin ya lalata shi. Ai alhaƙu wanda zai binkici Kwankwaso inda ya san cewar akwai laifin, in dai mutum wanda zai iya shiga ɗaki, Ganduje ya iya shiga ɗaki, duk sharrin da ake shirya wa ɗan adam a duniya ba wanda bai shirya wa Kwankwaso ba. Amma ya kasa fito da takarda official yana kan gwamna da zai kai EFCC a gabatar da Kwankwaso.
Baka ganin hannu ya san na gida aka yi masa?
To kaga ko tun da hannu ya san na gida aka yi masa shikenan. In ma hannu ya san na gidan aka yi masa shikenan. Amma wane ne yake alhaƙu ya binkici Kwankwaso da i zama gwamna? Ganduje. Amma ka bari wanda ya isa a cikinsu su zo su yi magana an sa ɗan gidan jagora a kwamishina, za ka ji me za mu mai musu, amsar da za mu mai musu akan 'ya'yan Ganduje.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Honorable Anas Abba Dala, ɗan gwagwarmayar gwamnatin Kano. Batutuwa suna da tafiya, mu soma da siyasar Kano kafin mu tafi mataki na ƙasa, domin can ma ana harkoki. Ana magana cewa tun bayan shari'a wai an ji kamar gwamnatin ku ta yi likimo ita ma. Al'amura kamar sun tasan matsayawa, wai ba kamar da ba yadda kusa. Me yake faruwa?
To na farko, gwamnatin jihar Kano tun kafin shari'a har aka gama shari'a, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk abin da iwa alƙawari yayi wa al'ummar jihar Kano, duk alƙawarurrukan da iwa al'ummar jihar Kano, ba wani guri da bai cika wannan alƙawarin ba. Alƙawari sama da nawa, kuma kowa ije ya ɗauko kundin littafin alƙawari kafin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna, a je a ɗauko kundin littafin da aka yi alƙawari a ga shin wanne ne ba a cika ba. Kuma ana nan ana ebowa kaɗan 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 kaɗan, hatta da kai Gandujan nan kotu akan a ƙwato haƙƙin al'ummar Kano, alƙawari aka yi al'ummar Kano. Hatta kafa kwamiti da aka yi a tsohuwar gwamnatin Ganduje da suka dinga turawa ana sare-sare ana ɗaɗɗaura mutane, aka yi rashin mutunci kala-kala, alƙawari aka yi al'ummar Kano. Don haka alƙawari daki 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 ɗaya bayan ɗaya babu wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai cika ba. Kai akwai alƙawarin ma da bai wa al'ummar Kano ba, amma yanzu gashi an zo ana yi wa mutane aiki. Misali, idan ka ɗauki aiki da ake yi gada ta sama da ta ƙasa a gadon ƙaya, gashi nan rawul ɗin Tal'udu, ba a yi wa al'ummar Kano alƙawari ba.
Ai wai akwai abin da ake cewa suke wai kun rasa yanzu ina za ku dosa ne, me za ku kama, wai shekara ɗaya ta doso amma kun ba kana kunya, shi sa ku ɗauko cewa kuna binciken tsohuwar gwamnati.
Ai duk wanda ya san abin da ake kira gwamnati ya san cewar gwamnatin jihar Kano ba za ka kalle ta ka ce ta rasa inna ta dosa ba. Ai yanzu ne ma gwamnatin ta doshi yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Duk abin da ka sani, albashin ma'aikata, albashin 'yan fansho, gyara asibitoci, gyara makarantu, hana daba, duk wani abu wanda ka sani a jihar Kano na ci gaban al'ummar Kano da al'ummar Kano suka zaɓi wannan gwamnatin, babu inna
Har yanzu fa 'yan shara fa suna kuka har yanzu.
Ai matsalar 'yan shara za ka ga ɗaya bayan ɗaya, matsalar 'yan shara da an gama. Yanzu ba kwanaki wata mata bace ta zo ta ce tana bin 100,000, gwamna ya gani yasa aka kira ta. Ai gada muka yi, matsaloli ne wanda muka gaje su gwamnatin Ganduje shekara 8, harkar da ta shafi shara. Kawai wani mutum sai a je a sa shi a bidiyo ko a je a ɗauko shi yana bin gwamnati kuɗi, shi kansa ma bai san wacce gwamnati yake bi ba. In ka tambaye shi yaushe aka ɗauke shi aiki sai ya jero ma shekara 10, amma ba yadda za ka iya yi. Duk uzuri ake musu, dattijai ne, 'yan Kano ne, kuma cikin yadda Allah ɗaya bayan ɗaya gwamnatin jihar Kano iri-irin waɗannan mutanen za a walwale matsalolinsu gaba ɗaya, a ci gaba da biyan su ɗaya bayan ɗaya.
Amma wai wasu na kokawa cewa ita kanta gwamnatin naku wasu sun yi mata wahala, amma ya kamar kun fi fifita maƙiyanku waɗanda ba su ba ku gudunmawa ba a tafiyar.
To dama ɗan adam ba za ka iya hana shi da koke ba, Misali, idan ka ce an fi fifita muƙiyi, su waye muƙiyan da aka fifita su? A faɗi muƙiyan. Ba wani muƙiyi.
Magana ake ta cewa wai ga masoya, amma idan an zo taro na haɗaka, maimakon a ji gwamna ya jinjina masoyansa, sai a ji ya kira waɗanda suka yaƙi tafiyar gwamnatinsa.
Ai ba wani guri da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka san ba sun liɓe ne ba. Ya kamata mutane su san cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba sun liɓe ne. Mutum ne mai alkunya, mutum ne mai kara, mutum ne mai kawaici. Sannan kuma shi na sha faɗa, ba shi da gaba. Ba mai gaba ba ne, kullum rage wa kansa maƙiya iki, kullum rage wa kansa abokan gaba iki. Amma abin da bai yarda da shi ba, ka zalunci al'ummar Kano. Amma shi a karan kankin kansa
Wasu za su ce kamar kuna yin abin da gida bai ƙoshi ba amma ana kaiwa dawa.
Ai gidan ya ƙoshi, ina ne bai ƙoshi ba?
Akwai fa wanda akwai 'yan aƙida fa suna nan wai kamar an manta da su.
Gaba ɗaya yau shigowar To ai shigowar gwamnatin da yawa, ka san da yawa yawancin mutane ba san me ake kira gwamnati. Wani sai ya rage kwana 15 zai mori harkar gwamnati. Ni nan an taɓa yin gwamnatin da a cikin sati 3 ta zo ƙarshe ta ma faɗi, amma Allah ya haɗa ni da wanda zai taimake ni a cikin sati 3. Haƙuri shine mai wahala. Kuma ita siyasa ƙa'idarta ne, a je a tambayi mutanen da suka yi PRP suka yi NEPU. Duk wanda iwo siyasa wahala yana zaune sai ta biya shi. Ba a taɓa wa siyasa wahala ba, ba ta biya ka ba. Don haka yara ne suna so sai na yi gida, na yi mota, na auri mace mai kyau, na sa riga, duk abin da ike ƙara'i an wuce shi. Shi yanzu wannan abin suke nema. Ko kuma da abokina wane ya yi gwamnati, ya samu fili a can, ya samu cap out a can, ya sai mota a nan, ya yi gini a can, ni ma na shigo gwamnati, an kafa gwamnatin Abba da ni, ni ma sai na samu.
Wai ci aka yi duk wannan tada jijiyoyin waya da kuke akan tsohuwar gwamnati ba komai yasa kuke ba, wai shirin ku ne kusa cimmawa, za ku tsallaka titi ku tafi jam'iyyar APC, shi sa ku fara yi wa shi tsohon gwamna bita da ƙulli.
Wannan gwamnatin ba taka bace. Kaga ai sharfaɗi, duk mutumin da ya sharri to kada ya tunanin cewar zai je ya girbe alkhairi. Duk mutumin da ya shuka ƙarangiya ba zai je ya je kuma ya girbe shinkafa ko masara ko dawa ko maiwa ba. Ai Ganduje abin da ne, duk wani gida da ka sani, duk wani institution da ka sani a jihar Kano, sai da Ganduje ya shiga wannan gurin ya lalata shi. Gidan malamai sai da Ganduje ya yanzu ka dubi gida mai daraja na ilimi, gidan Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma sai da Ganduje ya shiga gidan Malam Nasiru Kabara ya haɗa gaba, ya haɗa 'yan wannan ɗakin da 'yan wannan ɗakin. Ka duba gidan Tijjaniya, duk gidajen Tijjaniya sai da ya je ya haɗa gaba. Yanzu idan ka zo ka ɗauki malaman Ahlus sunnan nan suna tafiya a bai ɗaya, amma sai da Ganduje ije ya sa musu farraƙu ya haɗa gaba. 'Yan kasuwar Kano ya haɗa gaba, talakawan Kano ya haɗa gaba. Duk wani guri da ka sani sai da Ganduje a Kano ya lalata mana shi.
Amma ci aka yi wai yanzu misali ai ga Ai ga tsaffin gwamnonin nan wasu da ake ganin ana nuna musu yatsa, abin da yake faruwa da tsohon gwamna Yahaya Bello.
To kuma kake zaton zai girbi alheri?
Kuma kuma dai a Kano an ce yanzu haka wasu ƙungiyoyi sun garzaya EFCC suna neman a binciki madugunku.
Kaga ai Tun da nake a duniya ban taɓa ganin abin da i daɗa tayan mun da hankali ma ni irin wannan harkar Yaya Bello.
Baka ganin za a ce shi Ganduje ko yayi mai kyau?
Wannan Yaya Bello ne fa Dino Melaye ya tsaya tsayin daka sai an bashi takarar gwamna ko sai an bashi gwamna. Amma ka yi dinga sa ana kama Dino Melaye, ana jansa a mota, ana kawo Dino Melaye da ɗaurin abun wuyan nan, ɗauri ko ina jikinsa, ana kai shi kotu, ana Dino Melaye yana za a kashe shi, za a kashe shi. Amma yau kalli Yaya Bello. A mulkin Yaya Bello ne fa shugaban mata, shugabar mata fa ta PDP aka je aka mata tara-tara a cikin gidanta, aka banka mata wuta, aka ƙona. Duk mutumin da Allah ya bawa mulki ko kuɗi ko mulki ko duk wani abu da Allah yake ba ɗan adam daidai da ɗigon zarra, ka je kai sharri, to sai ka ga sakamakonka. Yau ga Yaya Bello da ransa da lafiyarsa ya kafa gwamnan, amma yau Yaya Bello talaka wanda yake sai da ɗata akan hanya ya fi shi mutunci, ya fi shi jin daɗi. Ya gama mulkin shekara 8, amma Yaya Bello talaka wanda zai kasa kaya a titi ya fi Yaya Bello mutunci. To me kake zato Ganduje Irin waɗannan ɓarnar da i a Kano, irin waɗannan abubuwan da i a Kano, kai tunanin cewa zai girbi alheri? Ai bai alkhairi ba. Ai inda yayi alkhairi sai ya girbi alkhairi. Kuma da suke cewa wai a binkici, wai bincike kamata yi a fara wai daga kan wai jagora Rabiu Musa Kwankwaso. Waye alhaƙu da i zama gwamna i binciki Kwankwaso? Ganduje. Me yasa bai bincitar ba? Ganduje ne i masa mataimakin gwamna shekara 8, kwamishinan ƙananan hukumomi. Local government 44 Ganduje shine kwamishinan. I tafi minista da shi, i tafi Dafur da shi, duk inda ya je da shi i tafi. Ai alhaƙu wanda zai binciki Kwankwaso inda ya san cewar akwai laifin. In dai mutum wanda zai iya shiga ɗaki, Ganduje ya iya shiga ɗaki, duk sharrin da ake shirya wa ɗan adam a duniya ba wanda bai shirya wa Kwankwaso ba. Amma ya kasa fito da takarda official yana kan gwamna da zai kai EFCC a gabatar da Kwankwaso.
Ba ka ganin hannu ya san na gida aka yi masa?
To kaga ko tun da hannu ya san na gida aka yi masa shikenan. In ma hannu ya san na gidan aka yi masa shikenan. Amma wane ne yake alhaƙu ya binciki Kwankwaso da i zama gwamna? Ganduje. Amma me ya san ba laifin, kuma duk wani abu da ka sani na makirci da ake shirya wa ɗan adam ba wanda bai shirya ba. Akwai abin da ba za ka faɗa ma a kafa yaɗa labarai wanda Ganduje ya shirya Kwankwaso a yi masa. Sharri kala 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 kala, musifa kala kala. Kwankwaso yana PDP, ije i biya kuɗi a kai ƙara can, a ibi delegate can, musifa kala kala. Yau ga Ganduje ga abin da yake girba, kuma kaɗan ya fara gani.
Amma baka gani ba sun ce duk wani shiryayya ce ko kuke shirya masa, gashi nan an tafi Abuja an yi gagarumin taro, an ga duk masu ruwa da tsaki a jam'iyyar sun ce sai shi.
Ai kaga duk wannan shiryayya ko an shirya ma shiryayya ko ba a shirya ma shiryayya ba, magana guda ɗaya ce. Na kuma faɗa kuma muna sake faɗi. Duk mutumin da ya samu dama ta shugabanci, gwamna ne kai, sarki ne kai, alƙali ne kai, kansila ne kai, chairman, kwamishina, permanent secretary, director, duk wata dama da ka samu a duniya, musulmi ne kai, kirista ne kai, ka tana cewar akwai ranar alƙiyama kuma akwai gobe. Kuma yanzu maganan ma tun kafin a je alƙiyama Allah yake yin hisabi. Yau ba ga mu hisabin Yaya Bello ba, dan ki zame wa al'umma darasi. Kaga duk waɗanda suka kewaye Ganduje su 12, kowa da akwai sunan da yake gaya masa. Dattijo Nasiru Aliko Koki idan ya fita akwai abokin in yana fita akwai wanda za su haɗu su zagi Nasiru Aliko Koki da Ganduje. Sai ka san sunan da yake gaya ma? Sai ya haka da baki sai ya ce ƙyale shi, kartiki uban yan caca, kartiki. Nasiru Aliko Koki fa shine shugaban dattijai na jam'iyyar APC, amma yana tsallaka bakin gate Ganduje ina juyawa zai nuna shi da baki ce ƙyale shi, kartigi ne uban yan caca. Ministan nan na yanzu Tigwarzan nan, tsohon deputy gwamna, tsohon chairman, minista na yanzu Tijjani Muhammad Gwarzo yana fita zai ce ku ƙyale shi, kun taɓa ganin haƙorin gaba yayi tauno? Ba shi da kowa, ku ƙyale shi, kun taɓa ganin haƙorin gaba ya tauna abinci? Idan Kawu Sumaila ya fita sai ce kai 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 ku ƙyale shi, bindigar zamani ce, in ba kai wasa ba sai ya harbe kansa ya harbe ka. Idan Alibaba ya fito, Alibaba yana fita sai ya ce da Alibaba, ya ce ai Alibaba, sai ya ce mucuci kenan, mai ci da addini mucuci. Idan Abdullahi Abbas shugaban jam'iyyar APC yana fita sai ya ce masa, a ku bar shi, ku bar shi, kun san mahaukaci da gata ne, ku ƙyale shi, kan ku ce ma komai, mahaukaci da gata kenan. Idan Kabiru Alhassan ya fita sai ce kai ai dan Legas ne, ya iya kwalo-kwalo, ra'ayin Yarabawa ne da shi, ai a Legas yake, kun san mutumin da ya zauna a ƙarƙashin gada, ku ƙyale shi, na san yadda zan lallaɓa shi. In ba kwana ya fito, ba kwana mai ba shi shawara akan harkar siyasa, ba kwana sai ce sabo tumaki ɓallo jaka. Haka yake cewa ba kwana, sabo tumaki ɓallo jaka. Haka ɗaya bayan ɗaya duk waɗanda suka zagaye shi ɗin nan, shugaban jam'iyyar APC haka yake ce mar mahaukaci da gata. Duka gaba ɗaya waɗanda suka zo suka to a APC ma tun a lokacin sai da iwa kowa suna.
To amma abin da ake cewa shine kun taba lokakociya ko in kun zo za ku yi gwamnati mai tsafta, ba 'ya'ya ba 'yan uwa, gwamnatin ku kun tsaftace shi ba kaza kaza, amma waye mutu waye rai.
Yanzu gashi an waye gari kun ɗauko ɗan jagoran ku an sanya shi a cikin kwamishinoni. Kana ganin ko za a ce akwai wannan abun ya dace da abin da ku dinga faɗa?
To, na farko, sa ɗan gidan jagora a kwamishinoni, ban fiye son in shiga cikin wannan harkar ba. Har yanzu ban ga wani mature, wani wanda ya san me yake yi magana ba. Duk zaka ga yara ne, 'ya'yanmu da ƙannenmu suke magana an sa shi a cikin kwamishina. Duk wa'annan harkar yara ce. Shekarunmu kuma yanzu a wannan harkar da daɗewa da gogewarmu a rayuwa ta fi ƙarfin mu shiga cikin harkar yara. Wannan harkar yara ce, ka bar su. Amma ka bari wanda ya isa a cikinsu su zo su yi magana an sa ɗan gidan jagora a kwamishina, za ka ji me za mu mai musu, amsar da za mu mai musu akan 'ya'yan Ganduje. Amma wannan duk yara ne yanzu suke yin magana.
To, yanzu ana magana cewa akwai dambarwar da take faruwa a majalisar dattijai, kuma ciki har da kawu na gidanka, wanda su ne suka yi kan gaba wajen faɗar cewa suna ganin kamar an danna wuyan arewa za a yanka. An ta kai ruwa rana, wasu na ta mai da martani. An ce wai hujjojin da suke kawo a yanzu suka sanya aka ji kun ja bakin kun yi shiru kun kasa magantuwa.
To ai abin da ya sa waɗanda suke zuwa suke mayar da martanin su ma, kamar yadda na gaya ma a baya, ai kaga mai magana da yawun jam'iyyar APC Ahmad S. Aruwa ya zo ya yi magana, mun mayar da martani. Amma waɗanda suka biyo bayansa su kuma ba za mu iya mayar musu da martani ba, saboda dalili shi ma Ahmed Aruwa muka mayar da martani, duk inda kake mar sai kai ma uzuri, baya shaye-shaye, baya shan kodin. Su ko innan duk da suka zo suke mayar da martanin, yawanci a cikin su huɗu, to dukkaninsu wannan abin da yara suke sha na zamani yan kodin ne. To ya zaka zo kana maiwa da ɗan kodin martani? Amma shi Ahmed Aruwa komai inda kake masa sai kai masa uzuri, ba za ka taɓa kama shi sa ma muka maimar da martani. Ba abin da yake sha, baya shan komai. To kaga ya cika hankalinsa, za mu iya, zai iya faɗa, za mu iya faɗi. Amma ɗan kodin kuwa da zai zo i samu kuɗi, burinsa yana rawar kai, i tafi ije ya sha kodin. Ba abin da za mu yi ma addu'a Ubangiji da 'ya'yansa da jikokinsa da 'yan uwansa da danginsa. Duk wannan dalilin bai sa yana gaggawa yana zaba-zaba ya tafi ije ya samu kuɗi ije ishe kodin, ya kwana a gidan da ba nasa ba, ya ɗauko wancan ya ɗauko wannan, su tafi su je gurin da ba nasu ba su kwana. Kaga ba abin da zamu iya maimar da martani illa mu ce Allah ya shirye su, Allah ya gyara su.
Wai a ƙarshe, zance biyu.
Na'am.
Ana ta bamu san ingancin ba, an ce wai an ganka a Abuja ka je neman ɗan tsohon ɗan takarar gwamnan Kano, wasu kuma suna cewa wai waya kake ta kira an ƙi ɗaga wayarka.
Wane ne tsohon ɗan takarar gwamnan Kano?
A Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To aini ba wani mutum a APC, kaf APC, wanda zai iya ce mun wai na je neman sa. In na je na neme, in je in neme su in musu me? Amma magana shine, tunda ina cikin mutane uku a Kano, ko mutum biyu a Kano, ko mutum ɗaya a Kano da 'yan jam'iyyar APC suke jin haushi, duk wani target da ƙulli da sharri ba wanda ni ba su shirya mun ba. Kuma ni ina tabbatar ma da duk mai sauraro na, ina so in gaya wa yau, in gaya wa duk duniya ta ji, duk wanda yake shiga ɗaki yake shirya wani makirci a kaina ko yake shirya wani ƙulli a kaina, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai iya yin nasara a kaina ba. Me dalili? Ni arzikin Annabi Muhammadu nake ci da Nana Fadima. Da haka taɓa ni zai yi wahala. A cikin suturar rigar Annabi Muhammadu nake da Nana Fadima da 'ya'yanta. Da haka ba abin da zaka iya mun. Da haka suka ba wani ɗan jam'iyyar APC da zai zo i zauna ya taɓa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya taɓa gwamnatin Kano, ya ci mutuncin gwamna, ya ci mutuncin gwamnati, saboda ya zo ko so miliyan 1000 aka haife shi a Kano, ya zo ice za mu ƙyale shi, ba za mu. To su da suke yaran barayi ma, yau ga satar da suka yi ana fito da ita ta ko'ina. Sai mutumin kirki, gwamnan jihar Kano, ɗan mutane, mai karamci, mai girmama mutane, mai tausayi. So don haka ina yi wa 'yan jam'iyyar APC Gandujiya albishir, duk da manyansu da yaransu da tsakatsaki da na can ƙar, duk wanda i shirya zuwa izo i taɓa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ko deputy gwamna Kwamara Aminu Abdulsalam, ko Supreme Court Judge Chief Judge mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk wanda i shirya zuwa ice masa uffan, to guyan mu ba ta sanyi, a tafe muke. Kai in ka kwana, mu a tafe muke, za mu zo mu mema da martani daidai da abin da ka faɗa.
Babu gudu ba ja da baya. Jama'a, salamu alaikum.